Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tsakanin gabas da yamma alƙibla take. Ku tsaya ku ji bayanin wannan hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana magana da mutanen Madina ne a lokacin ana Madina. Na ce muku mutanen Madina idan za suna ina? Suna arewa da Makka. Haka idan suka zo kallon alƙibla, ina za su kalla? Kudu. Kuna fahimta? Idan mutum yana kudu, ina ne kudunmu yanzu a nan? Gashi a nan ko? Sai mutum ya kalli haka zai yi sallah. Ina gabar kuma? Gashi a nan. Ina yamma? Gashi a nan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku dan Madina, alƙiblar ku tana tsakanin gabar da yamma. Ina ne tsakanin gabar da yamma? Kudu kenan ko yamma? Ai kudu ko ina? Ko arewa. Don haka wanda yake Madina sai kalli ina? Nan. Wanda yake Yaman kuma shi kuma ya tsallake ta can sai kalli ina? Dukkansu suna tsakanin ina? Gabar da yamma. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa wa 'yan Madina ne. Amma mutanen da suke wasu wuraren kamar 'yan Masar da wanda suke bayan su a Afirka da mu, mu kuma ita alƙiblar tana ta inan mu? Tana ta gabar. Don haka in ka zo hadisin to ba za ka ce alƙibla tana tsakanin gabar da yamma ba, sai ka ce alƙibla tana tsakanin ina? Kudu da arewa. Kun fahimci hadisin? Idan mutum kuma yana ta can ɓangaren ne, mutanen da suke yamma, su kuma mutanen da suke gabar, idan za su kalli alƙibla, ina za su kalla? Yamma. To su kuma sai ka ce musu su ma alƙiblar ku tana tsakanin kudu da arewa. Abin da yake nufi shine idan alƙiblar ka ta gabas ne, to ka sa kudu da arewa a gefe da gefenka. Idan alƙiblar ka arewa ce ko kudu, sai ka sa alƙibla a tsakanin gabar da yamma, sai ka sa gefen gabar da yamma kana tsakaninsu. Shine ma'anar wannan hadisi. An fahimta? Bar shi kawai. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana nufin gabar ma bainal mashriqi wal maghribi qibla, alqibla tana tsakanin gabar da yamma, don ya nuna maka cewa wato haƙiƙanin alƙibla ba wai shine dole sai mutum yayi daidai ya kalli ɗakin Ka'aba ta yadda idan da za a zana layi ko a ce ci gaba da tafiya zai ci karo da ɗakin Ka'aba ba. A'a, in dai ka sa alƙibla ta gabanka. Kuna fahimta da kyau? Wannan masallaci yanzu yana kallon ina? Gabar, saboda alƙibla tana ina? Gabar. Amma yanzu inda za a miƙe zai je daki jikin ɗakin Ka'aba seti, a'a, ba shi ake nema ba. Kai dai ya zama alƙibla tana tsakanin kudu da arewa a wurinka. Don haka wanda yake daidai nan yana alƙibla, wanda ya ɗanyi haka yana alƙibla, wanda ya ɗanyi haka yana alƙibla. Wanda ya saba wa alƙibla shine da wanda ya bata baya da wanda kuma ya sa ta a gefensa. Shine mutum ya kalli nan gaba ɗaya, sai ya zama gabar ɗin nasa yana hannunsa na dama yana gabar, ko hannunsa na hagu yana gabar. Wannan shine kawai wanda za a ce sallarsa ba ta yi ba. Don haka ku daina tsananta wa kanku akan alƙibla. In aka gina masallaci sai ga waɗansu sai su karkata tabarmar, sai a ce ai ga daidai an sa compass ko wata waya ta nuna an ɗan karkace. Duk rabu da wannan, aikin ammawa ne. Amma malami wanda ya san karatu ba ruwansa da wannan. Fa walli wajhaka shatral masjidil haram, Allah ce ka kalli ta inda, ta jihar, ta fuskar. To haka kuma tana ta nan fuskar ne, amma ita ce can ai ba ganin ta ake ba. Ta ina take? Ta gabar. Da wanda yake tafiya ta nan za a ce yayi gabar, da wanda ya karkace ta nan gabar aka ce za a yi, wanda ya ɗan yi ta nan duk za a ce gabar yayi. Kuna fahimta abinda wannan hadisi yake nufi kenan? A cikin waɗannan hadisai akwai fa'idoji, amma kafin su kun ji waɗansu kalmomi. An ce huwilat, ma'anan huwilat bi ma'ana nuqilat wa kullibat. Alqibla shine aljihatu allati yutawajjahu ilaiha lis-salah. Da ya ce famalu nahwa alqibla bi ma'ana fatahawwalu wanqalabu.
Cikin fa'idojin waɗannan hadisai guda uku, akwai babbar fa'ida da take nuna cewa kallon alƙibla sharaɗi ne kuma dole ne a cikin sallah. Idan za a yi sallah, to dole ne sai an fuskanci alƙibla, saboda Allah maɗaukin sarki ya yi ta maimaita wannan: fawalli wajhaka shatr al-masjidil haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara. Duk inda kuke kuma ku kalli ta inda alƙibla yake. To haka malamai suka yi ijma'i, ba wanda ya saba, cewa duk wanda ya yi sallah bai kalli alƙibla ba, to sallarsa ba ta yi ba. An fahimci wannan? Fa'ida ta biyu ita ce mun fahimci cewa alƙiblar musulmi da tana ta wani wuri ne, Allah ya canza zuwa wani wuri, saboda Allah ne mai hukunci yadda yake so. Mun karanta wannan a cikin tafsirin wannan aya a cikin Suratul Bakara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo Madina, sai Allah ya sa shi ya rinka kallon wato Baitul Maqdis. Haka ya riƙa yi tun yana Makka, da ya dawo Madina ma haka ya ci gaba. To amma yana so Allah ya bashi wato damar da zai rinka sallah ta Almasjidul Haram. Shikenan, daga baya sai Allah madaukakin sarki ya ce ya bashi, sai ya juya, sai ya fara kallon wato masallacin Allah mai alfarma, shine ɗakin Ka'aba. Sannan kuma cikin fa'idojin waɗannan hadisai muna fahimtar cewa wato duk wanda uzuri ya hana shi bai samu damar kallon alƙibla ba saboda wani dalili na shari'a da ya ba da uzuri a kai, to wannan an ɗauke masa. Wannan sharaɗin, kowane sharaɗi da kowane hukunci a shari'a yana aiki ne gwargwadon damar da aka samu. Hukuncin kallon alƙibla ya tsaya ne akan wanda ya samu dama, amma akwai wanda uzuri zai hana shi. Akwai uzuri na makanta, mutum makaho ne kuma ya rasa wanda zai tambaya. Akwai uzuri na rashin lafiya, ba zai iya juyawa ba, ko kuma an kwantar da shi an ci, ko kuma ya samu matsala, duk inda za a juya shi akwai rauni ko akwai gyambo ko akwai kuna. Haka sai ya tsaya ta inda ba zai taɓa yiwuwa a canza shi ba, sai ya sallah a yanda ya samu dama. Ko ya sallah a rigingine ma, kaga sama yake kallo, ko ya sallah a rubda ciki idan haka ne ciwo ya kama shi. Waɗannan duka uzuri ne da zai iya sa a ɗauke wa mutum. Haka kuma wanda bai sani ba, idan akwai uzuri akan rashin sani, za mu ji shi a matsala ta gaba. Waɗannan duka idan suka yi sallar su, to sallar su ta yi a haka, kuma ba za ka zo ka ce su sake saboda ya warke, ko saboda daga baya ya sani, ko saboda daga baya makaho wani ya zo ya ce masa cap, ai ba nan ba ne. A'a, sallarsa ta yi, ba sai ya sake ba, saboda Allah madaukakin sarki ya ce fattaqullaha mastata'tum, ku yi ibada ga Allah gwargwadon damar da kuka samu. Sannan kuma waɗannan hadisai da muka karanta, mun ji yadda waɗansu suka fara sallah suka yi rabi, aka zo aka gaya musu an canza alƙibla, sai suka juya. Wancan rabin daidai ne? Daidai ne mana, amma an kalli alƙibla? Ba kalla ba. Rabin da aka yi na biyu daidai ne, amma a haka aka fara? Ba haka aka fara ba. Haka yanda uzuri ya kama ba a cewa a sake. Shi yasa ba a ce musu sake sallar ba, su kuma ba su yi sallama sai su sake ɗaukowa ba. Ina fata ana fahimta. Sannan wannan yana nuna idan kana cikin sallah sai ka kalli nan a iya tsammanin ka, sai wani ya zo ya ce maka ba daidai ba ne, to ba za ka ce assalamu alaikum ba. Kawai sai ya gaya maka ta ina ne, sai ka juya, sai ka ci gaba da sallarka, sai ka karasa ta a daidai din. An fahimci wannan da kyau? Duk wanda ka zo ka same shi yana sallah ba daidai ba, ko makaho ko baƙo ko wanda ya samu kuskure, kawai kama shi zaka yi ka juya shi ko ka gaya masa. Ba wani ka tsaya kana ce mishi ka yanke sallah, sallar ka ba daidai ba ne. A ba ruwanka da wannan. An fahimta? Sai ka nuna masa ko ka nuna mata, shi kuma ko ita sai ya juya ya kalli inda yake alƙibla ta daidai.